A cikin labaran za a ji cewa a karan farko Sarkin Kano na 15 Ado ya halarci taron jama'a wajen gidan Nasarawa. An kashe mutum 18 a wani sabon hari da aka kai a Benue, yayin da kuma rahotanni ke bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun kashe mutum biyu wanda suke yawon gaba da fasinjoji da dama a jihar Ondo. A ƙetare, Isra'ila ta kai hari akan 'yan tawayen Houthi a Yaman bayan wani jirgi mara matuki ya kai Tel Aviv. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako wadda ke zama 15 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. An fara na shirin fim ɗin Mai Martaba da Prince Aboki ba da umarni, kuma yanzu haka ana kallon shirin fim ɗin na Mai Martaba a gidajen kallo na Platinum Cinema da ke kan titin Zaria, bayan sakatariyar Audu Bako da ke Kano da kuma Dex Biyu da ke unguwar Hotoro Kwanar Magi. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci taron addu'ar zaman lafiya a ranar Asabar. Sarkin na 15 dai ya yi tattaki ne daga gidan sarki na Nasarawa zuwa masallacin Isyaku Rabiu da ke Goron Dutse da kuma wato wanda ya kasance a wajen gidan. Jaridar Daily Trust dai ta rawaito wannan shine karan farko da sarkin ya fita bayan dawowarsa Kano da zama a gidan Nasarawa. Haka kuma sarkin Kano na 16 mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya halarci wani taro na farko a fadar, wato daga fadar gidan Rumfa zuwa fadar gwamnatin jihar Kano kwanaki 2 da suka gabata, inda ya gana da sabbin sarakunan Gaya da Rano da Karaye masu daraja ta biyu da aka nada baya-bayan nan. Wata sanarwa da Abubakar Barawa da Ƙofar Na Isa, sakataren yaɗa labarai na Sarkin Kano na 15 ya fitar, ta tabbatar da halartar taron addu'ar. Tawagar huɗa da kafafen yaɗa labarai ga Peter Obi ta mayar da martani akan zargin da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga na alakanta ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi da hannu a shirya wata zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a faɗin ƙasar nan. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X zai a ranar Asabar, Onanuga ya yi kirarin cewar magoya bayan Obi na da hannu a zanga-zangar adawa da gwamnatin Tinubu a faɗin ƙasar nan, kamar yadda aka yi a lokacin zanga-zangar EndSARS a shekarar 2020 wadda daga baya ta rikide zuwa tarzoma. Onanuga ya zargi masu shirya zanga-zangar da rashin haƙuri da su jira zaɓen shekarar 2027, maimakon hakan suna hargitsa Najeriya ta hanyar yunƙurin juyin mulki ga farar hula. Sai dai kuma a wani martani a cikin gaggawa, ofishin yaɗa labarai na Peter Obin ya bayyana zargin a matsayin mugun nufi kuma mara tushe, inda ya bayyana cewa fadar shugaban ƙasa na shirin yin amfani da zanga-zangar da ake ƙoƙarin yi domin kama Peter Obi da nufin taƙaita 'yancinsa da kuma ƙungiyar magoya bayansa. A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar tarwatsawa tare da lalata sansanonin 'yan ta'adda na masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB da kuma ƙungiyar tsaro ta gabas ESN. Rundunar dai a wani sako da ta wallafa a shafin ta X ta bayyana cewar an gudanar da aikin ne a sanyin safiyar jiya Asabar a dajin Ezere da ke can jihar Imo, tare da farmaki da aka kai karamar hukumar Umuahia a can jihar Abia, wanda ya yi nasarar kama wata babbar bindiga kira GPMG da sauran waɗansu kayayyaki. Haka kuma rundunar ta bayyana cewa sojojin da ke aiki da bayanan sirri game da musgunawa da kuma tsoratar da mazauna yankin da 'yan ta'addan ke yi sun yi gaggawar tabbatar da ganin sun kwantar da tarzomar tare da dawo da zaman lafiya. To ana kuwa dandalin WhatsApp ya bayyana cewa kamfanin da ke mallakinsa wato Meta zai ɗaukaka ƙara akan tarar dala miliyan 220 da hukumar kula da kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki ta ƙasa ta yi, musamman ma dangane da tarar da aka ci kamfanin, wanda suka bayyana cewar za su ɗaukaka ƙara dangane da batun matakin. WhatsApp dai ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar a Lagos, inda ya bayyana cewa bai amince da Da hukuncin da aka yanke ba da kuma tare da aka kakaba a kan kamfanin, kuma za a ɗaukaka ƙara dangane da batun. Wannan martani dai ya biyo bayan wata sanarwa da hukumar kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki ta shigar ta ɗauki mataki kenan na kakaba tare ta hannun muƙaddashin shugaban hukumar Adamu Abdullahi, wanda ta bayyana cewa Meta ɗin ya hana 'yan Najeriya sarrafa bayanansu. Hukumar ta bayyana cewa kamfanin na Meta ya kuma raba bayanan masu amfani da dandalinsa daban-daban da ke ƙarƙashinsa ba tare da izini ba, kuma ya ci zarafin kasuwanci. Biyu bayan makonni 2 kenan da zanga-zangar da aka yi a Zaki Biam, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane guda uku tare da lalata dukiya da dama. Wasu an tabbatar da cewa wasu mahara da ake kyautata zaton cewa an bindiga ne sun kashe mutane guda 18 tare da yin garkuwa da waɗansu mutum uku da kuma lalata dukiya ta miliyoyin naira a unguwar Bacha da ke karamar hukumar Katsina Ala a can jihar Benue. Al'amarin ya faru ne da sanyin safiyar Asabar, kuma a yi sanadin jikata mutane guda biyu, yayin da da dama suka rasa matsugunansu saboda fargabar sake kai waɗansu hare-haren. Wata majiya dai a yankin ta bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye ƙauyen a cikin ayari mai yawa tare kuma da buɗe wuta akan mutane. Da aka tuntuɓi shugaban kwamitin riko na ƙaramar hukumar Katsina Ala mai suna Josin Shaku, ya tabbatar wa manema labarai harin ta bayar taho a garin Makurdi, inda ya bayyana cewa kafin sojoji su isa yankin, 'yan bindigar sun yi barna tare da barin garin. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Rasu Suwan Anini, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin a wani sako da ya aiki ga manema labarai, ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin dawo da zaman lafiya a faɗin yankin. Tanin ko waɗansu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da fasinjoji da dama bayan da suka kashe wani direban motar haya a wadda kuma wani fasinja. Al'amarin ya kuma faru ne a unguwar da da ke karamar hukumar Osi a can jihar Ondo. Wani gano ya bayyana cewa 'yan bindigar sun ƙwace wani shinge na binciken ababen hawa ne, inda suka karɓa iko da shingen a babbar hanyar Akure zuwa Benin bayan da 'yan sandan da ke aiki a wurin suka tashi. Bayanai dai sun nuna cewar wani dan yiwa ƙasa hidima yana cikin fasinjojin da aka yi awon gaba da su. Wata majiya ta bayyana cewa motar ta fito ne daga jihar Anambra inda ta nufi birnin Akure. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Ondo dai, SP Funmilayo Odunlami, ya bayyana cewar tuni aka tura da 'yan sanda domin su tabbatar da ganin an sako waɗanda al'amarin ya shafa. To labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. A dakacin. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu labaran barka da asuba zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Isra'ila ta kaddamar da waɗansu hare-hare a yankin da 'yan Huti suke da iko da shi a kogin Maliya, inda rahotanni suke bayyana cewa an kaddamar da hare-hare ne a Yemen kwana ɗaya bayan da aka tabbatar da cewar wani jirgi marasa matuki na 'yan ƙungiyar ya cimma birnin Tel Aviv. Rahotanni dai daga bakin ministan kula da harkokin tsaro na ƙasar ya bayyana cewa ƙasar na ƙoƙarin tura sako ne mai mahimmanci ga 'yan Hutun, inda kuma ya tabbatar da cewar za a ci gaba da ɗaukar martani domin duk abin da aka yi ba zai tafi a banza ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To shugaban rukunin kamfanin Dangote ya tabbatar da cewar ba gaskiya ba ne kirarin da ake na cewa man da ya fito daga matatarsa bai cika ingancin da ake buƙata ba. Dangoten dai ya yi watsi da dukkanin zarge-zargen ne a ƙarshen mako lokacin da tawagar 'Yan majalisar wakilai suka ziyarci matatar da ke Lekki a can jihar Legas. Haka dai idan za a iya tunawa, waɗansu rahotanni sun karaɗe sassa daban-daban na ƙasar nan yadda ake bayyana cewar akwai matsaloli da dama dangane da abin da ake samarwa a matatar. Sai dai kamfanin na Dangote ya bayyana cewar babu ƙanshin gaskiya a dukkanin kalaman da ake yadawa, inda ya bayyana cewa dukkanin matakan da ake tace albarkatun man sun cika ingancin da ake buƙata.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ana shirin dawowa ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma Napoli dangane da batun ɗan wasa Victor Osimhen. Hakan dai ya biyo bayan da ɗan wasa Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kenan, inda ya tabbatar da aka tabbatar da cewar ya koma wata ƙungiyar. Yanzu haka dai ana shirin dawowa ci gaba da tattaunawar na gane da batun ɗan wasa Victor Osimhen.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau din dai da take kasancewar 21 ga watan Yuli a shekara ta 2011 aka gwabza fada tsakanin sojoji da waɗansu mayaka bayan wani harin bam da aka kai Maiduguri wanda ya sanadiyar mutuwar wani mai tsatsauran ra'ayi. Har ila yau a rana irin ta yau din da 21 ga watan Yuli a shekara ta 1970 aka kammala wata babbar madatsar ruwa a yankin Aswan da ke kogin Nilu a ƙasar Masar. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya. Amma kafin mai sallama, tun da farko an ji cewa a karan farko sarkin Kano na 15 Aminu Ado ya halarci taron jama'a a wajen gidan Nasarawa. An kashe mutane 18 a wani sabon hari da aka kai a jihar Benue, yayin da kuma waɗansu rahotanni ke bayyana cewar masu garkuwa da mutane sun yi ajalin mutum biyu yayin da suka yi awon gaba da fasinjoji matafiya a jihar Ondo. A ƙetare, an da Isra'ila ta kai hari akan 'yan Huti a can Yemen bayan wani jirgin mara matuki ya kaddamar da hari a Tel Aviv. Ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshen alewa ƙasa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. An fara nuna shirin fim ɗin na Mai Martaba a gidajen kallo da suka haɗar da Platinum Cinema da ke bayan Sakatare Audu Bako kan titin Zaria da kuma Dex Biyu da ke unguwar Hotoro kwanar Magi. A madadin Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.